Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Iyayena musulmai da abokaina na musulmai da yayuna musulmai, duka ina gaishe mu. So gaskiya, kamar yadda shi yayana ya yi bayani, abun bayi da sauki, haka yake, ba karya ba ne. Domin karan kaina, tun lokaci ina nan ƙarami, ina da shekara 13, akwai nomadic irin wanda akan buɗa ma Fulani suna zuwa karatu. Ina zuwa karatu wurin da yayana. Sai wani rana na je gamaɗa da shanu, wato irin fita da shanu da safe ɗin nan, a je kiwo na sassafe ɗin nan, kamin sai su ɗan ci wani abu, kamin a dawo a ci abinci, sai a tafi na rana gaba ɗaya zuwa yamma kenan. Da na dawo sai na ga wata farar Hilux a gidanmu tana saye. Sai na ce, yau kuma ina wannan katoto mota ya fito ya zo nan a dajin nan haka? Shikenan, da na dawo ni ma sai na je, sai na ga mutane sun taru a wurin sosai a wajen motan. Mutanen kuma da suka zo da wannan motan Turawa ne, na America da na England da na Germany. Su ne suka haɗu sun zo. Kuma inda suka fito suka zo wannan wuri a nan Kaduna ne, ni dan Kaduna ne, Sanga Local Government. Inda suka fito daga Jos ne suka fito. Na je na same su, sai na same su suna ƙoƙari ta da janareto. Sun zo da silima, sun zo sun hada wannan silima, sun tada gen, sun sa Jesus film. Suna nuna, ba su nuna sun ce da cewa wannan shi Jesus ne ko kuma shi Yesu ne, sun ce Annabi Isa ne alaihi salam, sira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Sai suka ce da cewa shi ɗin ne suna so su nuna mana, domin Fulani ba su san da Annabi Isa ba, ba su gaskanta da shi ba, ba su biyayya da shi ba, dukkan musulmai ba sa biyayya da shi. Amma Annabi Isa nan ya yi aiki sosai a ƙasa. So haka sai sun ce da cewa Fulani su sa himma, su sa zuciya a kan Annabi Isa, su gaskanta da shi, ga ayyuka da ya yi, bari su nuna ayyuka da ya yi, yana nan very powerful. Sai sun nuna inda ya tada matattu, wanda ya mutu ya tashe shi daga mutuwa. Sannan ga wani makaho sun nuna gashi ya zo warkar da shi, ya warke, ya ga gari, ya ce ina ganin gari. Haka sai an gaskata, da yake babu ilimi, ba yi karatu ba. Haka dai suka nuna abubuwa daban-daban na al'ajibi. Haka kuma sai sun koma daga baya sun ce to yanzu nan sun gani da cewa akwai makaranta a nan da aka buɗe wa Fulani. Aka ce haka ne, sai sun ce to amma yanzu nan me zai fi sauki, ku taimaka ku ba mu yaran nan mu kai su cikin gari, mu sa su a makaranta inda za su yi ilimi yadda ya kamata. Domin dalilin shine a nan wurin ba za su samu ilimi da ya kamata su samu ba, amma ku ba mu su mu je mu karantar da su, sannan mu sake maida maku 'ya'yanku a hannunku. Sannan iyayenmu sun ce to shikenan ba damuwa, amma bari za su yi shawari da junansu tukuna. Domin akwai wani Bafulatani, wani dottijo ya yi furfura a kai, tare suka zo. Shi ne ya sa baki da Fulatanci yana magana ma iyaye, har ya samu ya sha kansu a cikin maganan da yake su ma karatun da ɗan sauki.
Daga nan sai suka yi shawari, sai sun amince da cewa za su ba da yaran ga baturen ya je ya karantar da su, amma fa su ba za su biya school fees ba, domin in ya tafi da mu shi zai biya mana school fees, ba ruwansu kuma da mu. Ya ce wannan ba damuwa, kar su sa damuwa akan wannan, wannan ba matsala ba ne. Duka kayakinmu da muna sa ma a nan, kar mu ɗauka komai, illa iyaka wanda yana jikinmu mu tafi da shi, ya hutace su duka. Sun ce to gaskiya sun gode mashi sosai, har suna durkusawa suna godiya. Shi wannan Bafulatanin dattijon shi ne wanda ya yi masu magana sosai, Turawan suna amfani da shi. To daga wurin da sai aka damka mana su, aka ɗauke mu aka ba su. Haka sun gama nuna siliman nasu, sannan suka ɗibe mu muka tafi Jos. Mun je mun zauna a gidansu, sun samu a nursery. Mun je mun yi nursery mun gama, sun sake ɗauke su samu a primary. Mun yi primary mun gama, amma duk wanda ya ce zai je sallah sai su ce ai ba a yin sallah a nan, ba a yin sallah, yin sallan ma ai zunubi ne. Sai su gaya mana haka, mu saurari abin da Annabi Isa ya faɗa, sai su sa shi a fim, sai muna kalla, mu kuma wayon bai ishe mu ba, sai mun gaskata haka ne. Akwai yayana har kuka yana yi da cewa an hana shi ya yi sallah don shi yana da ɗan wayon shi. To da haka da haka har suka zo suka fi ƙarfin shi. A gado da suka ɗauke mu sun ba mu a ɗaki, gadon ruwa ne domin su rinjaye mu. Sun je sun cika ma wani tamfon leda ruwa, sai sun haɗa socket, domin Jos akwai sanyi, sai sun haɗa socket a wajen wutar lantarki, sai ruwan ya yi ɗumi, sai su sa mu su ce gadonmu kenan. Mu kuma ba mu taɓa ganin irin wannan abun ba. Sai hankalinmu ya kwanta, muna jin daɗi. Shi ya sa ko an ce mu je gida ba za mu je ba, sai dai mu yi wanka, mu ci mai kyau, mu sha mai kyau. In mun je makaranta an fita mu shiga wasa. Ranar Saturday da ranar Sunday weekend ne, sai mu je wasanni, a ɗauke mu a kai mu wurin wasan yara, mu je mu yi ta wasanninmu a wurin, sai da yamma ɗibe mu a dawo da mu gida. Ana nan sai ya kwashe mu wani rana in zai je gida riga kenan, zai ɗibe mu a Hilux mu je tare. Sai ya gera bayan Hilux din ya rufe shi kamar yadda ake rufe motan biredi na da wayanda suna sai da bread, sai ya cover din shi. Idan mun tafi mun je ruga da shi, zai yi sayayya dai daga Jos, taimakai da wayanda churches a America, England, Germany suna contribution, suna turowa domin a yi wannan aiki. Sai ya je ya tattara kayayyaki, ya siya masu tsada, masu kyau-kyau da takalma, ya haɗa, ya jibga bayan motar nan. Sai a tafi a je, sannan an je zai saukar da su, sai ya kira wani cikin dattawa sai ya naɗa shi, shine wanda zai raba ma sauran Fulani duka, da wa'anda ya kai su da wa'anda bai kai su ba, duk za a rarraba a kai masu. Domin me? Domin ya ja hankalinsu su ma su ba da yara. So ana nan ana kan haka, sannan sai wani daga cikin iyayenmu sai ya fara gane yanayin abun, domin ya tambaye mu idan mun zo ne lokacin azahar yakan yi ba mu yin sallah, sai ya ce yaya mu je mu yi sallah? Sai mu ce ai mu ba ma yin sallah. Ya ce ba ku yi mene? Mu ce wala ba mu yin sallah, ai shi Peter ya hana mu mu yi sallah. So abu is a long story, in na ce zan dinga haka za mu daɗe a nan sosai, bari dai mu yayyanka shi. So ana nan a haka sai aka zo aka ankara.
Abin da yake tafiya a ciki. To gashi mu kuma mun riga mun ɗanɗana daɗi. Sai aka je an je an same shi, an ce ya ba da mu a dawo da mu gida, za a zo a samu a wani makaranta daban. Ya ce ba zai bayar ba. Na kammala sai na shiga buga gospel, wato na bishara na Kirista, gospel amma na Kirista. Na shiga ina wayan na wakoki tare da mawaka nasu. Ana nan iyaye dai sun bi sun yi shiru domin abin ya gagare su, tun da mu mun ki, su ma sai sun bar mu sun ƙyale mu. Na kai shekara 20 ban je gidana ba, ban je na ga iyayena ba. Sai da na shiga cikin na biyar ɗin ne, sannan na samu wani rana sai na tafi gida, sai na je na ga iyayena, na je na gaishe su, sun yi ta kuka da suka ganni, suna ce wai na mutu. Na ce ban mutu ba, ina nan. Ana nan tafiya tana yin tafiya. Abu is a long story, shi yasa na ce bari zai yayyanka. Yanda aka yi har na zama musulmi, ko kuma in ce domin haife ni a musulunci ne, ko kuma in ce na dawo, a da na ɓata amma na dawo gida. Yanda aka yi na dawo a watan 10 2023, sai ina shiri za mu je program a Kaduna na wakoki na national ne. Sai na ji kira daga nan Abuja. Shi wannan yayana Adamu wanda ya tashi a nan, wanda ya magana a nan, ɗan Taraba, shi ne wanda ya yi magana wannan bidiyo ya post na intanet. Bidiyon ne ya yawo. Da bidiyon ya yawo sai aka gani, shi yasa aka kira shi daga nan Abuja. Wasu suka kira shi, suka sa a neme shi duk inda yake a kawo shi. Sai aka neme shi, aka same shi, aka ɗauko shi daga Taraba aka kawo shi Abuja. Da aka kawo shi Abuja, shi ya sa aka tambaye shi ya abun ya faru, ya faɗa duka. Sannan sai shi ma ya sake kira Ayuba Sale Din ɗan Bauchi Bafulatani, domin ya waye shi, ni da bai waye ni ba, ni ma ban waye shi ba, shi Adamu. Domin inda aka je, an je an kulle ka, inda aka kulle ka ba lallai ka ga wani ba, sai dai in za a yi conference, sai dai ka je conference ku haɗu da waɗanda baka waye su ba da waɗanda ka waye su. Shikenan sai shi Ayuba sai ya ɗaga waya ya kira ni ya ce kana ina Yakubu, kana ina?
Na ce ina na Jos. Yanzu haka da muna magana a ina kake? Na ce ina Rayfield a gida. Sai ya ce to shikenan, yanzu ina so ka yi ƙoƙari duk yadda za a yi ran sati ka yi ƙoƙari, akwai meeting da za mu yi Abuja, amma ran Friday ka tashi ka zo, ran Juma'a kenan. Sai na ce to shikenan, amma lafiya, wani irin conference ne? To ni na ɗauka irin na wanda muna cikin ne na Christianity. Na ɗauka conference ne za a zo a yi Abuja, ban san komai ba. Na ce ba damuwa, Allah ya kai mu, domin shi Ayuba na waye shi, muna haɗuwa taro. Muna yin taro na manya na general, sannan muna yin taro na youth, amma Fulani Christian, akwai Fulani kamar yadda shi yaya na faɗa, akwai Fulani, akwai Kanuri abokan wasanmu, sannan kuma akwai Hausawa na Kano da na Katsina na ko'ina akwai su dam. Kuma muna yin conference duka da su, da youth, na youth daban, na general daban, sannan na iyaye manyan dattawa da sun manyanta nasu daban ne su ma. Sannan na wa'inda suna juye littattafai zuwa Fulfulde da sauran yarurruka su ma daban. An kakkasa abun daban-daban ne. Sannan sai na tashi ranar Juma'a na shiri na hau mota daga Jos zuwa nan Abuja. Sai an ce to za mu yi taron nan a Garki. Idan na sauka mota a Nyanya, na hau mota zuwa Garki Area 1. Haka kuwa aka yi. Na sauka a wurin Area 1, sannan na samu saura wasu ma da aka kikkira su youth, da aka kikkira su duka waɗanda suna cikin Christianity. Sannan haka muka haɗu a wurin duka, ba gaya mana me za a yi ba, ba wanda ya gaya mana abin da za a yi a wurin ba. Haka muka tafi, muka je an je an ajiye mu a wani katon hall inda ake meeting, ana karɓi haya ana meeting a wurin. Sai aka ajiye mu a wurin. Sannan aka je aka kama mana hotel inda za mu kwana. Mun je mun ajiye jakunan mu a wurin. Sannan ce to mu jira kaɗan, za a zo a yi magana da mu. Sai mun zauna muna jira. Sannan around 4 o'clock sai ga dattawa malamai na Miyetti Allah, manya-manyan na Miyetti Allah da shugaban Miyetti Allah. Jange Dure Deme. Haka yake, na ƙungiyar Usmanu Dan Fodiyo, Jange Dure Deme. Hakan nan sai manya-manya daga Taraba, daga Jos, daga nan Abuja, daga Adamawa, Gombe, wurare dai daban-daban sun zo. Domin dalili, wancan da ya kira shi wannan yayana tun farko, shi ya kira su, su zo bari a neme mu, a gani ko muna nan gaskiya ne ko ba mu nan. Shi yasa sun zo sun taru, sun zauna a gabanmu, suka kira manyan 'yan siyasa daga nan Abujan duka suka zo, Fulani sun zo sun zauna. Mu kuma ba mu sani ba akan meye ne. Sai suka mana gaisuwa, da suka mana gaisuwa mun amsa, mun yi gaisuwa. Sai mun gane da cewa wa'annan su ba Christian ba ne. Ta ina muka gane? Mun ga abin da ana juya kaftani ko? Oh, rawani. Allahu Akbar. Shikenan sai mun tsaya mun ji tsoro, sai mun ce to yau fa yau ne, gashi kuma iyayenmu ne, gashi kuma wayanda suna sallah ne, gashi kuma dama ba mu san su ne ba. Sai mun ce to yau yaya ne za a yi? Oho, mu dai kawai mun zauna cikin tsoro, gashi mun taho wani ma bai faɗa inda zai je ba. Haka ya tashi ya tafi abin shi. Ana nan sai wani sheik, Sunan shi ne ya ɗan kwanta man, Sheikh something Baffa, Isa Baffa. Sai ya tashi ya yi sallama irin ta addinin Musulunci, ya mana gaisuwa, sai mun amsa, mun mashi gaisuwa. Domin a mu Fulani, ko da ni addini na na kwaɗo ne nake bi kwaɗo, to dole akwai respect ɗin nan ga iyaye, ga manya. Haka muka amsa, mun amsa mashi. Ya ce mu Fulani ne, mun ce mu Fulani ne. Ya ce an mana aski da madara a kawunanmu, mun ce i ƙwarai kuwa an mana aski da madara. Sai ya ce amma muna da wannan fulakun na Usmanu ɗan Fodiyo wanda ya bayas da cewa a kula da shi, a kiyaye shi. Mun ce ƙwarai kuwa muna da shi. Shikenan sai ya ce to muna kallon darajar iyayenmu ko ba ma ga darajar iyayenmu? Mun ce muna ga darajar iyayenmu. Sai ya ce to a matsayinsu na iyayenmu ga abin da sun ji ya taso yana tafiya cikin wannan kasa tamu ta Najeriya. Amma da su suna ce karya ne, ba su gaskanta ba. Amma yanzu ne sun gaskanta domin sun ganmu da idanuwansu, ga mu nan muna zaune. Sai mun sun koyar da kawunanmu, kunya ya shiga. Sai ya ce to don me yasa mun tashi mun bi wa'annan mutanen arna, mun je mun koma wurinsu, mun bar addini ta iyayenmu wanda ta haife mu, don me yasa? Sai kowa ya yi bayani yadda na yi bayani a nan. Kowa ya faɗa dai reason da ya sa ya tashi ya tafi. Sannan sai ya ce to duk wannan ba dalili ba ne, abin da ya riga ya faru ya faru, amma abin da ya riga ya zuba a kasa ba za a kwashe shi duka ba. Ya lallace ya lallace, amma yanzu gyaran ne ana nema yadda za a gyara shi. Za a kwashe shi da kasan, za a je a sa shi a ruwa, a wanke shi, a tsame shi, sannan a ajiye shi. Muka ce to muna ji. Shi ne ya ce to ya roke mu, mun san Allah, mun ce mun san Allah. Allah nawa ne? Mun ce Allah guda ɗaya ne, amma sai dai akwai Yesu. Ya ce Allahu Akbar, kar ku sake ku faɗa ka. Yesu annabi ne, Yesu annabi Isa ne, sai dai a yaren Yahudanci ne suna kiran shi Yesu, a yarensu ne. Amma annabi Isa ne, shi annabi ne. A da ai kun sani shi annabi ne, mun ce haka ne, a da mun sani shi annabi ne. To ya aka yi yanzu kuna ce su biyu ne? Ya ce har ma ai sun kai uku, Trinity. Mun ce kore kuwa haka ne, don gaskiya ne abin da aka koyas mana kenan, ba za mu ci musu gare shi ba. Ya ce to wannan duk ƙarya ne, mu sake shi karan kanmu mu mun sani inda muka je ɗin karya ne, mu dawo gida. Idan mun san daraja abin da ya tambaye mu ɗazu, darajan iyaye da darajan fulakun nan da daraja ta ƙarshe ta addinin Musulunci, idan mun santa daga yanzu a nan, daga yanzu a nan idan an mana aski da madara ne tun daga gida, daga yanzu a nan yana buƙatar mu mu dawo. Ko mun san da maganan da, ko baka sani da maganan da ya kawo ka nan, amma ka ji abin da ya kawo ka nan. Saboda haka daga yanzu ku dawo, don baka san ran da zaka mutu ba, kila an jima kaɗan zaka mutu. Ko akwai wanda ya san ranar da zai mutu? Muka ce babu, ba mu sani ba. Ya ce to daga yanzu kowa ya dawo. To a tsakani da Allah, tun lokacin da ya yi maganan nan, sai jikina ya weak, Ya mutu gaba ɗaya. Na ji kaman ba jikina ba ne. Sai ya bi mu da ɗaya ya tada kowa, ya tambaye shi, me sunanka? Sai ka faɗi sunanka da na babanka. Sai ya ce, ka yadda za ka dawo ko baka yadda za ka dawo ba? Sai ya ce, na yadda zan dawo. Wani kuma ya ce, ban yadda ba, sai na yi tunani tukuna, domin dama ban san da wannan abun ba, sai na je na yi tunani tukuna. To shi ne sai ya yi tambaya, a cikin tunanin da za ka je ka yi, wane irin tunani ce za ka yi? Sai ya ce, gaskiya ka san yanzu nan haka ina da kaddarori na, ina da su plot na, ina da su shago na, kowa dai da abin da yana da shi, shi ne yakan faɗa, ya bar shi a can. Shi ne ya tambaya ce, da aljanna da wancan kayan meye kana so? Ai kowa ya sani, ko a mu ɗin da a can ɗin mun sani aljanna ya fi, domin ana magana aljanna a wurin, mulkin sama ake magana a wurin, akan ce mulkin sama. Allahu Akbar. Shikenan sai ya ce aljanna ya fi. Sai ya ce, to tun da kun sani aljanna ne ya fi, to saboda haka ba ku da wata hujja da za ku ce kun bar wani abu a baya, duka ku yafe shi a can ɗin, ku bar shi a wurin. Sannan na ɗaga yasa na tashi na ce, ni na yafe nawa duka abin da nake da shi a wurin, na yafe. Daga yau na ɗauka alkawari ba zan sake koma Jos inda gidan da nake a Refil ba. Daga wurin wani ya ɗauka alkawari ya ce zai siya man kayayyaki da zan sa tas, kar in koma in bar kayan a can ɗin wanda zan saka. Kowa wanda ya dawo an siya mana kaya, an ba mu wuraren zama, wasu a nan Abuja, wasu kuma a wasu wurare can Masaka. Jama'ar Allah, babu addini wanda ta kai musulunci. Domin menene yasa na faɗi haka? Domin na je can ɗin na karantu, na san abin da Bible ya faɗa, na sani. Sannan yanzu da na dawo sai na ji ilimi ne yana karuman cikin kaina. Wasu ayoyi da malamanmu waɗanda suka gayyace mu, domin an